Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar Danƙo, kashi na 84. Sai da suka tabbatar ya gama jigata da bullet ɗin da ke jikinsa, sannan suka cire masa. Washe gari suka bi sa da duka na hauka wanda ya kai sa har da karaya a ƙafa. Su ma kam yayi ta babu adadi suna farfaɗo da shi. Duk wanda ya ga yadda ake wajiga rayuwar Suleiman zai tabbatar da al'amarin da biyu ne. Inda ma aka ɓoye sa kawai tashin hankali ne. Dan da ƙyar Dadi da Lulu ta matsawa da son ganin Alhaji Suleiman ɗin suka je aka bar su suka gansa. Ya samu wannan alfarmar ne kawai saboda taimakon da ya bama jami'an tsaron wajen cafke su Alhaji Suleiman ɗin. Da ƙyar Alhaji Suleiman ya iya ɗaga ido ya kalla Dadi da Lulu da ta juye masa tamkar mahaifiyarta saboda duka ya taɓa masa ido ɗaya. "Me ya kawo ka wajena?" Ya faɗa da ƙyar, muryarsa na kakkarwa. Iska Dadi ya fusgar yana mai ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika masa ido. Dan ganin yadda aka masa Suleiman ɗin raga-raga a kwana 2 kacal ya ɗaga masa hankali. Da ƙyar ya iya danne rawar lips ɗin nasa ya furta, "Na zo na tabbatar maka wasan ya ƙare, Suleiman. Dama irin wannan ranar nake guje maka a baya, amma ka kasa raurane ka kasa saurare na da fahimta ta sam. Ka ɗauki tsawon shekaru kana tsula tsiyarka, amma ka duba cikin abin da bai wuce awanni 46 ba, ka koma tamkar ba kai ba. Wannan fa kama mutane ‘yan uwanka kenan. Ina ga kamun Ubangiji kuma, Suleiman? Duk wahalar da ka sha, rani da damuna da sanyi, wahalar yawon ƙasashe domin tara dukiya, kawai kalla a inda ka kasance yanzu. Talakan da bai taɓa riƙe 50,000 ba ya fi ka. Babu abin da ya fi neman halal komai ƙanƙantar ta sauƙi a wannan rayuwar. Ko babu komai za ka rayu cikin kwanciyar hankali ka kuma mutu cikin mutuntawar Ubangiji. Mutane su ɗauki gawarka da girmamawa. A taya iyalinka kuka da jajintawa, a tausaya masa, amma ta irin hanyar da kuka bi fa. Za ka kasance cikin Allah wadai wa zuri'arka da al'ummar gari. Ka bar iyalinka da hantara wanda ma bai kai ya taka su ba, ya taka su. Maimakon addu'a ga mutane sai Allah wadare ke fita a bakunansu. Duk inda mutum ya buɗe a yanar gizo ciki da wajen Najeriya zancen ku ne. Me amfanin ɗaukakar Allah ya tsine irin wannan? Ka saka iyayenka a wani hali da iyalanka. Iyayenka mutanen kirki ne, Suleiman, musamman mahaifinka. Mutum ne mai daraja da kima a wajen mutane. A duk inda ka zagaya alkhairinsa ke fita daga bakunan mutane, amma yau gashi ka sa al'umma na ambatar sunanka a matsayin jininsa. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, Suleiman. Kuka sarke Dadi mai cin zuciya. A mamakin su sai ga Suleiman na hawaye shi ma. "Maganganunka dukkaninsu gaskiya ne, Ismail. Tabbas mun kasance masu son zuciya a rayuwarmu. Burin tara dukiya, duk da wasunmu mun tashi a gidan dukiyar, burin zama wasu abu a duniya ba tare da nuna muna tuna muna mutuwa ba. Da a ce na saurare ka tun a wancan lokacin, Ismail, da ba a kai wannan gabar ba. Yau gani a matsayin wanda ya rasa komai. Babu iyayen da suka sha wahalar haihuwata da bani tarbiyya da ilimi. Babu matan da na ɓata lokaci wajen neman dukiyar don na burge su. Babu 'ya'yan da nake zumuɗin tarawa domin a kiraye su 'ya'yan wane. Babu ƙarfin da nake kai duk wanda ya bijire min ƙasa. Babu ƙarfin da nake tunanin wata ran zan iya sarrafa ƙasar da ma wasu ƙasashe a hannuna. Komai ya ƙare, Ismail. Komai ya kubce a gaɓar da nake gab da cimma nasara mara amfani. Komai ya tafi kamar bai taɓa zuwa ba." Kuka ya sarƙe sa. "Dan ma baka ji irin tsinuwar da uwarka ke maka ba ne ba, da nadamar haihuwarka." Lulu ta faɗa kan ta tsaye babu alamar tausayinsa ko ɗigo a ranta. Dan ita fa in dai ka kasance ka yi fyaɗe to babu abin da zai sa ta ji tausayinka dan ta ganka a wani halin. Cikin tashin hankali Alhaji Suleiman ya ɗago yana kallon ta. Ta wani kyabe baki da ci gaba da faɗa, "Ai yanzu baka ga komai ba ma. Dan an gama wasan ne saura yaƙin. Shi kuma yaƙin yanzu ne aka fara shi ɗani. Wai kai ne kake kuka nadama a cikin kwana 2 kacal? Ƙarya ne ma ne da hakan makiri. Idan ma tunaninka Dadi na zai taimake ka ka fito ne, ka cire hakan a ranka don ka shiga kenan. Kabarinka ma a nan za su gina maka shi, su bizne ka, babu wanda, babu wanka, babu sallar gawa. Wannan da kake gani ya fi ƙarfinka kamar yadda ya faɗa maka tun farko, ba ma shi ba. Mu da ke ƙasa da shi mun fi ƙarfinka don gashi a ƙanƙanin lokaci mun sabauta rayuwarka tamkar ma Ba a taɓa yin ka ba balle iyawarka. Na san dai ba za ka manta da wannan fuskar ba aiko? Ta faɗa tana juya masa wayarta. Smart ne ya bayyana AA zaune a saman cinyarsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ɗaga ma Alhaji Suleiman hannu da faɗin, "Hi ƙwaro." Sai kuma ya saki ‘yar dariya yana ɗage gira sama. Ganin yadda Alhaji Suleiman ɗin ya saki baki da hanci yana kallon sa. Nuna sai ya shiga yi wasu irin zafafan hawaye na rigirgen sako masa, lips ɗinsa na rawa, sai dai ya gagara cewa komai. Kwantar da hankalinka, ai ba sai ka ce komai ba, zan ƙarasa maka. Aliyu Mika'il Idris Mawashi ne dai naka. Yaron nan da ka tura aiki Jikamshi family. Idan baka manta ba, na faɗa maka kada ka ƙulla wasa da ni, zan iya kai ka ƙasa. Amma sai ka gagara ganewa saboda kana kallo na yaro ƙarami, ɗan talakawa da zaka iya hurewa tamkar silin gashin kanka a lokacin da ka so. Ka yi kuskure, Suleiman. Dan ba a raina maki ko da na jinjirin sauro ne. Kamar yadda na faɗa maka, ni kurari baya razana ni, hakan ne, sai ma ƙaimi da yake ƙara min. Da a ce baka kalle ni ba a komai ba, maybe da ka ci nasarar tsallakewa daga tarkona, sai dai kash. Girman kanka da ɗaukar kanka sama da kowa yasa kai sake ɗan zaki ya girma, ya gawurtar da ya wuce da saninka. Ka sani, ni ba ni da wata matsala da kai don babu abin da ya taɓa haɗa mu kafin saninka. Kawai na ƙarasa aikin family na biyu ne, wato aikin sarkina da surukata da kuma matata. Dan duk wanda ya taɓa su kowaye shi ba zan taɓa ƙyale su ba saboda sunansu ahalina su ma a yanzu. Ni kuma ba a taɓa min ahali a zauna lafiya. Sai ne kace-kace da rayuwar mutum ta inda bai zata ko tsammani ba. Kamar da yadda a yanzu muka shafe tarihinka da babanka. Ka sanar musu su cire maka kyamara ɗin da ke gefen kunnenka don aikina ya ƙare. Bana buƙatar ci gaba da ganin yadda kake cin ubanka a hannunsu. Bye bye, Solomon. Dariya Solomon da ya kira shi ya ba ma Lulu. Ta ce ƙyalƙyalawa kuwa daidai nan jami'in ya shigo yake sanar masu lokaci ya cika. Ko a jikin Lulu ta miƙe tana ɗaga Suleiman yatsu biyu. Sai kawai ya bi ta da kallo, wasu irin hawaye masu zafi na sulalo masa. Dan babu abin da yake gani a tattare da ita sai mahaifiyarta. Gaba ɗaya ta juye ta koma masa mawadda ƙanwarsa. Duk da dama tana kama da ita mai tsananin gaske. Jiki a saɓule shi ma Daddy ya tashi ya fito. Kwada suka tafi a mota, kasa ce ma Lulu komai yayi, sai da suka je gida ya ce ta biyo sa falonsa. Wannan zuwa na Daddy ya tsaya ma Suleiman a rai matuƙa. Zuciyarsa bata nemi bugawa ba sai da aka cire kyamara ɗin da Smart ya ce a gefen kunnensa. Wani irin raɗaɗi yake ji a ransa da mamakin taya aka yi kyamara a jikinsa bai sani ba. Har tsawon wani lokaci yaran nan suka ɗauka suna wasa da hankalinsa ba tare da ya taɓa farga ba. Sai yanzu ya gane Smart ne AMM da ya dinga turo masa saƙonni. Tabbas yaron ya yi gaskiya. Ya ɗauke su a ba komai ba, amma gashi ya zame masa komai. Ya kai sa ƙasa a lokacin da bai zato ko tsammani ba. Ashe abin da suke zargin wani babban mai faɗa a jike masu shine ke aikata masu shi. Yaron da ba su taɓa kawowa a hasashensu ba, shi bai ma taɓa kallon su a jerin maƙiya da za su iya juya rayuwarsa haka ba. Ranar ya ci kuka mai suna kuka da har sai da ya rasa hawaye. A rana ta uku aka ɗauke sa daga Kano gaba ɗaya zuwa Lagos. A rayuwarsa bai taɓa sanin akwai azabar rayuwa irin wannan ba a duniya. Duk da ya san shi mugu ne, sun kuma kashe mutane da dama a dalilin harkar ƙwayar da suke yi idan suka bijire masu. Amma wannan ɗin na musamman ne, duk taurin zuciya da taurin kai irin na Alhaji Suleiman. A wannan gaɓar sai gashi yana hawaye. Shi kansa ya san an zo daidai wajen kuma. A ran da aka isa da shi Lagos, wahalar da ya ci bai ma san ya fara kiran sunan Dada da Baba Garko ba akan su zo su taimake sa ya tuba. Har Hajiya Turai da Tajuddin da sauran 'ya'yansa sai da suka sha kira. Wannan ita ce nadama mara amfani, domin kuwa bakin uwa shine ke tasiri a kansa tare da haƙoƙin mutane da na 'ya'yansa da suka zama sanadin lalata ma rayuwa ta hanyoyi da yawa. Gashi na a kwanaki 3 kacal rayuwarsa ta sauya a yanda ko maƙiyinsa ya gansa dole ne ya tausaya masa. Dan a yau ma sai da suka sake masa karaya biyu a hannu ɗaya. Bai san sanda azaba ta saka shi fara lissafo abokanan hulɗarsa ba, wanda dama tunda aka kama shi hankulansu a tashe suke matuƙa, su ma sai faman kai goro da mari suke yi akan al'amarin, shi yasa ma aka ɓoye Alhaji Suleiman ɗin ashe. An ci gaba da kame-kame a ƙasar mai ban tashin hankali, inda har da sunan wani tsohon shugaban ƙasa da wasu manyan 'yan siyasa a gwamnoni da 'yan majalisu ma da ke ci a yanzu ya fito.
Sunayen manya-manyan 'yan kasuwar da ba a taɓa zato da tsammani ba, tare da manyan ma'aikatan gwamnati da tsabar yadda ake kallon su iyayen ƙasa ake kiransu. Al'amari ya kai intihar da mai gyara shi sai dai Ubangiji. A cikin abin da bai fi awanni 24 ba na cikar kwanakin Suleiman a hannun hukuma, sojoji suka sauke shugaban ƙasa tare da wasu gwamnoni. Hankalin mutane ya tashi matuƙa da tunanin ko juyin mulki ne, sai gashi bayan cikar wata 24 an maye gurbin shugabannin da mataimakansu, amma an maida shugaban ƙasar shi ma. An wuce da Dada da Baba Garko zuwa ƙetare domin duba lafiyarsu. Hakan ya sa Lulu shiryawa ita ma ta koma wajen mijinta bisa umarnin su Daɗi. Ta so ganin Umma ita ma, amma hakan bai faru ba saboda kai kawan da ta yi duk ba ta jin daɗin jikinta. Smart da kansa ya je tarbar top airport shi da ɗansa. Ta rungume su su duka cikin ƙarfin hali da jin kewarsu. Duk da dududu kwananta 9 ne kacal. Suna isa gida ta zube kwance a falo. Hakan ya sa kowa ya fahimci ba ta jin daɗin jikinta. Kiran Amma da ya shigo ma Smart da ke kallon ta ne ya hana shi magana, sai da ta katse ya kira ta. Da haka yake musu duk wanda ya kira sa, ko da a yaran gidansu ne. Bayan ya gaishe ta da girmamawa take tambayar 'yan tafiya sun iso lafiya. Cikin ɗan damuwa ya ce, ga ta nan duk a galabaice. Mun shigo. Muna shigowa ta zube a falo. Ya salam. Ai kuma dai kun yi ganganci ne. Dan ma Allah ya bata ƙarfin hali ne kawai. Amma a halin da ke ciki, ai ba kowa zai iya ɗaukar wannan kai kawon ba da hayaniyar da aka sha. Sai ku yi ƙoƙari ku tafi asibiti don a tabbatar da lafiyar abin da ke jikin nata da ita kanta. Cike da mamaki Smart da ke kallon Lulu ya ce, amma abin da ke cikinta kuma wani abu ta ce muke yana damunta? Cikin murmushi mai sauti Amma ta ce, ai ba sai ta faɗa min ba babana. Duk wanda ya kalli Mawaddat ai ya san akwai ciki a jikinta. Ciki fa Amma? A'a. Kai ni tsaya. Wai ku ba ku san da cikin ba ne komi? Wallahi Amma ni ban san tana da ciki ba. Ita ma kuma na tabbata bata san da shi ɗin ba. Kai ni kan yau na ga sakarkarin yara. Yanzu ita Bilkisun da ke tare da ku ga wannan tsohuwar a ce su ma duk ba su lura ba. Ai ko wannan cikin in bai kai wata 4 ba ma to gab yake da kaiwa. Dan da alama ma babu jimawa da zuwan ta nan Allah ya ba da shi. Sai ku yi ƙoƙarin dai ku je asibiti to. A sanye ya ce to amma insha Allahu. Yana yanke wayar Lulu ta miƙe cikin ƙarfin hali zuwa bedroom. Dan wanka kawai take sanyi. Da kallo suka bi ta su duka, iya ta bawa ce ta katse su da 'yar dariyarta. A tare duk suka jiyo suna kallon ta, ta ce ai tun watan da ya gabata na fahimci uwar ɗaki na na da shigar ciki. Na yi shiru ne dai kawai saboda dambarwar da na ji ana yi. Dariya Anti Bilkisu ta yi sosai tana kallon Smart da ya rasa abin cewa. Ka gani? Kuna ta faman fitina, ashe ma Allah ya ba da abin da ake marigimar. Ni ma sai kaf da za ta tafi na fahimta, sai dai zuciyata bata tabbatar ba, shi yasa ban ce komai ba. Ashe iya ta bawa ta mana na manya ne ma ita. Allah ya raba da lafiya, ya bata lafiya ita kuma. A hankali ya amsa da amin, yana sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ya miƙe ya bayan ta zuwa bedroom ɗin. Ya samu tana wanka, don haka ya zauna a bakin gado yana zaman jiran fitowarta. Babu jimawa ko sai ga ta fito tana faman dafe kai. Miƙewa ya riko ta ganin kamar tana tangaɗi. Ƙasa ƙasa ya ce me ya faru kuma? Ina ganin jiri. Ta bashi amsa a hankali. Kwantar da ita ya a saman gado, ya rungume ta a jikinsa yana mai sauke tagwayen ajiyar zuciya. Idanunsa a limshe yana shafa mata mai ya ce, dama kin san kina da ciki amma kika kasa sanar ma? Kanta ta girgiza masa a hankali da faɗin, wallahi ban sani ba. Duk da ina jin canji a jikina ba a yanda na saba ba. Na ɗauka kawai yanayi ne don lokacin cikin AA ma sai da ya kai wata kusan 4 na sani bayan ma an yi yunƙurin zubar da shi. Sake ƙanƙame ta a jikinsa yana mai jin wani irin farin ciki mara misalin kwatance. Sosai yake son 'ya'ya a rayuwarsa, ko don ta tashi cikin yawa ne a gidansu oho shi ya sanya. A hankali ya shiga bata sumba yana mai sanya mata albarka. Ita dai riƙe kukanta kawai take yi, amma ita ta san me take ji. Ba wai bata farin ciki ba ne ba. Tana jin tsoro ne kawai don ita kaɗai ta san irin wahalar da ta sha a lokacin haihuwar AA da sanda cikinta ya tsufa. Sai dai a yanzu tana tsoron nunawa kuma ta takalo ma kanta bala'insa. Haka ta ci gaba da shanyewa da bar maranta komai kawai dai tunda dai mai afkuwa ta afku. Sai dai tana mamakin ciki a jikin mace bayan ta yi fulanin. Gaskiya mutumin nan maye ne.
Ita kam ta ga ta kanta kenan. Shi da kansa ya shirya ta yana ta dai ƙoƙarin danne dariyarsa. Da yanda ya tuna abin da ta yi kuma ga cikin da take gudu dai sai ya ji dariya na taso masa. Haka da ya daure ya kimtsa ta sannan ya fito ya kawo mata kunun gyaɗar da ta ce tana so, yana ta faman murmushi sai dai bai ce komai ba. Duk da bakinsa fal yake da zancenta. Kaɗan ta sha ta ce ta ƙoshi. Da ya matsa ma sai ta fara yunƙurin amai. Dole ya ƙyale ta suka wuce asibitin. An duba ta tare da tabbatar masu baby na cikin ƙoshin lafiya. Gajiya ne kawai ya mata yawa. Da haka suka je ta je ta samu hutu sosai a gida dan tana buƙatar bed rest. Sai magunguna da suka bata na ƙarin kuzari da ranakun da za ta dinga zuwa ana duba lafiyarta. Suka kuma cire mata abin da ta saka ma jikinta kamar yadda ta buƙata. Dan bata ga amfaninsa ba kuma. A haka suka kwaso suka dawo gida, Smart na kwasar dariya. Dan a wannan gabar da ya gagara daurewa. Ita ko sai kawai ta sakar masa kuka dan ta gane abin da yake ma dariyar. Mugu ɗan masara kenan.
A ranar dai duk kwaɗayinsa dole ya haɗiye sa saboda kwana ce babu lafiya. Sai amai da take faman yi ko ruwa ta sha. Washe gari dole suka sake komawa asibitin, kwantar da su suka yi su ma dole. Gashi washe gari yana da wasa mai zafin gaske dan gab suke da kaiwa ƙarshen Premier League. Alhamdulillah da yana taka rawar gani sosai ga kuma tim ɗin nasu yana gaba da kaiwa zagayen ƙarshe. Babu yanda zai yi, dole ya shirya ya koma ya barta da su Anti Bilkisu. Satin Lulu 3 da dawowa, Anti Bilkisu ta fara shirin komawa Najeriya. Alhamdulillah ta ji sauƙi sosai, sai fatan lafiya mai ɗorewa. 19 ta arziki Lulu da Smart suka shirya mata. Haka ta wuce suna jin kewarta tana jin nasu. Dan Lulu har da hawayenta. Sai da Smart ya dinga lallashinta akan ta kwantar da hankalinta, ba sun kusa tafiya bikin Maryam ba. Idan za su dawo da Amma za su dawo insha Allah. Hakan ya saka ta jin farin ciki sosai. Lulu ta ci gaba da renon cikinta cike da kulawar mijinta da iya ta bawa da ta zame mata tamkar uwa. A haka sa Anti Sala suka zo hutu UK, kuma a nan London suka yi masauki kamar yadda Lulu ta nace. Sosai ta kasance cikin farin ciki mara misali. Balle ga ɗan lelanta Din kuma da ya ƙara girma. Cikin jikinta da ya fito sosai bai hana ta yin hidima da su ba. Dan kusan a gidan suke yini ma, sai dare su su koma masaukin su. Wani lokacin kuma ita ta je can. Su Smart sun kai zagayen ƙarshe tare da ɗaukar kofi. Yayin da Smart ya taka rawar gani da sunansa ke ta sake zama abin ambato a zuciyar masoyansa. Ga 'yan mata ta ko'ina sun sako shi gaba, sai dai shi ko kallo ba su ishe shi ba. Dan ya ce ya rufe daga final choice, babu wata kuma. Kammala wasan su ya sa shi fara masu shirin tafiya Najeriya. Dan ya samu hutu mai ɗan yawa. Ga kuma bikin Maryam da ake ta shirye-shirye, dan dama saboda shi aka ɗan ɗaga ƙafa. Najeriya. A Najeriya ma abubuwa da yawa ne suka faffaru. Su Amma sun koma gidansu da Smart ya gyara. An canza masa tsari mai birgewa da ɗaukar hankali. Yayin da Abba ya ce Umma ba za ta dawo masa gida ba tunda ya sake ta. Sai da aka taru a kansa ana ta bashi haƙuri akan ta zo ta zaman 'ya'yanta. Cikin 'yan roƙo har da Smart. Daga ƙarshe dai da ƙyar ya amince. Kasancewar ita ma da nata sashen ta dawo. Sai dai lokacin da za su shigo gidan bata ma san ta ɓarke da wani irin kuka mai cin zuciya ba. Yanzu nan Aliyu ne ya gina musu wannan gidan? Duk faɗi tashinta dai ya tashi a banza a wofi. An kai inda dai ba ta son kenan. Ranar kwana ta tana kuka ita kaɗai a ɗaki. Wani tashin hankali kuma, washe gari suka tashi da gobara a shagunan Salim. Komai ya ƙone, ko tsinke ba a fita da shi ba. Ana cikin wannan tashin hankalin ‘Yarta Hannatu ta dawo gida wai mijinta ya sake ta. Gaba ɗaya Umma ta sake hargitsewa, ciki ya koma ɗanye sharaf. Sai da aka kira Smart ana faɗa masa ne ya saka aka kai ta asibiti. Satin ta ɗaya aka sallamo ta, gaba ɗaya Salim ya koma kamar zarare. Sai kuka yake yana ja ma Umman Allah ya isa akan ita ce ta ja masa. Ai dama na kan tudu ya faɗa duk bala'in da ta ƙulla akan Smart sai ya dawo kansu, gashi nan kuwa. Ta cuce su, ta zalunce su, ba za su yafe ba. Ranar da matar Salim ta gudu da 'ya'yansa bayan ta sai da gidan da shi kaɗai ya rage masa, ai kaɗan ya rage a ɗaure shi a toro saboda tsabar zauciya. Umma ta dinga kuka don dama dai Salim ɗin ne abincin ƙawanta. Ta masa.